Akramakallah, barka da iso.
Assalamu alaikum.
Malam, lafiya? An dawo kalau? Alhamdulillah. Mai tare da Albarka Radio FM Bauchi kan mita 97.5 da ma masu kallon mu kai tsaye a shafin Facebook, muna muku lale marhabin da gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda aka gabatar, kun fara sauraron shirin Matambayi Baya Ɓata ne, shirin da ya saba zuwa muku a daidai wannan lokaci da ke da alaƙa da addini da rayuwa, shirin da ke amsa tambayoyin ku masu sauraro, malamai su shigo shirin su ba ku amsoshi. A zangon farko mukan koma ne ga malaman da suka shigo zauren don yi mana tsokaci kamar yadda aka saba. A zango na biyu na shirin akwai tambayoyin da kuka aiko mana ta kafar SMS, za mu yi ƙoƙari mu ɗebo wasu daga cikinsu mu karanto su wa malaman namu. Zango na uku na ƙarshe za mu buɗe muku layi ku shigo kai tsaye don yin tambayoyi. A yau Dr. Usman Ibrahim Giyaɗe tare da abokinsa Sheikh Shayau Yushau Ahmad, dukansu biyu su za su wakilci Dr. Ibrahim Adam Umar Disina ta cikin wannan shiri na Matambayi Baya Ɓata. Sheikh Shayau Yushau Ahmad, kwana da yawa baka nan, sannu da dawowa.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
To akramakallah, akwai tsaraba ne da aka zo wa mu da masu sauraro da shi?
Alhamdulillah, sallallahu ala nabiyil karim. Yan uwan masu sauraron mu a wannan kafa ta Albarka Rediyo, muna mana sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda aka saba, akwai tsaraba da ake zuwa da ita a wannan fili na Matambayi Baya Ɓata, ita ce ake fara yi gabanin a zo tambayoyi rubutattu, sa'annan da ƙarshe a je tambayoyi na kai tsaye. To amma muna da tsarabar, amma wanda zai fara shiga mana wannan tsarabar da muke ɗauke da ita shine ɗan uwa da muke tare da shi, Dr. Usman Giyaɗe, shine zai fara ƙaddamar mana da wannan tsaraba ɗin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Masu kallon, masu sauraron mu a wannan gidan rediyo mai albarka, gidan rediyon Albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na kamar yadda Malam Muhammad Sani Mu'azu ya ce, mun kwana biyu rabonmu da wannan gidan rediyo ɗin, la'alla abin da ya kamata mu ɗan taɓo a kansa shine wato abin da Hausawa suke cewa lokacin abu a yi shi. Halin da al'ummar mu take ciki da Allah Maɗaukaki ya jarrabe mu da tsananin tsada, abubuwa suka zama sun dubulbule a al'amuran mutane saboda tsada da ake ciki da kuma rashin kuɗin da za a saya. Domin duk inda tsada ta yi tsada, idan akwai kuɗin saya a hannun mutane, to za ka ga cewa akwai sauƙi. In muka duba za mu ga cewa wannan tsadar da muka samu kanmu a ciki, kusan ƙasashen duniya da yawa sun daɗe a cikinta. In ka duba farashin kayayyaki, ka auna shi da kuɗaɗensu, za ka ga cewa galibin abin da yanzu muke ganin sa mu ya yi tsada, su dama ƙasashen duniya da yawa za ka samu cewa tuntuni dama a wannan tsadar suke sayan sa. To amma menene ya bambanta tsakaninmu da su? Shine yanayin samunmu ne ya bambanta su da su. Kamar yadda na faɗa, mutumin da yake da kuɗi a abu, mun duba shi ta ɓangaren addinin Musulunci, da abin da Musulunci yake umartar mu, da abin da Musulunci yake nuna su ne sabubban da suke faruwa, za mu ga cewa abu ne wanda yake mai faɗin gaske. Ba ka rasa asbab, sabuba waɗanda suke na ‘yan adam ne, daga cikin abubuwan da suke aikatawa ne Allah Maɗaukaki ke jarraban su da dukkan wani irin abu da za su samu kansu a ciki. Wa ma asabakum min musibatin bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Duk abin da ya same ku na wata musiba, to abin da kuka aikata da hannayenku ne ya zama sababin faruwar wannan abin. Wa ya'fu an kathir, Allah Maɗaukaki ma yana afuwa, yana rangwame ne akan da yawa daga cikin abin da mutanen suke aikatawa da hannayensu. Wannan aya ginshiƙi ce da take nuna wato duk abin da yake faruwa na wata musiba, wani bala'i, wani hali da mutane za su samu kansu a ciki, sawa'un na rashin kuɗi ne, sawa'un na rashin zaman lafiya ne, sawa'un na tsadar kayayyaki ne, duka abin da yake da ɗan adam yana ganin sa a matsayin musiba, abin damuwa, to baya rasa sababi na ayyukan da su ‘yan adam ɗin suke aikatawa. Sanin wannan da yarda da wannan yana daga cikin mafi muhimmancin abu, domin duk lokacin da ka yarda cewa lalle kana da wani abu, kana da wani hannu a cikin wannan abin da ya faru, to a lokacin za ka yi shirin komawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da neman tuba da barin miyagun ayyukan da ake ganin cewa su ne sababin da yasa suka kawo wannan abu. Amma duk lokacin da mutane suka kau da kai daga wannan wato point ɗin, daga wannan nukta ɗin, ba sa hangen cewa akwai laifinsu a ciki, akwai hannunsu a ciki, to matsala mafi girma sai ta ƙara faruwa fiye da wannan. Domin in har Allah Maɗaukaki ya jarrabe ka da musiba, wadda musibar sababin wasu miyagun ayyukan ku ne ta sa musibar ta same ku, sai kuma ba ku koma zuwa ga Allah Maɗaukaki ba, to rashin komawa zuwa ga Allah bayan musibar ta same ku ta fi asalin musibar da ta same ku girma. Shi yasa kowane lokaci addinin Musulunci, in har musiba ta faru, to za ana jan hankalin mutane zuwa ga su gane cewa daga cikin sababin abin da ya kawo na abu, abin da suke aikatawa da hannunsu. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. Barna in kaga tana faruwa a bayan ƙasa, sawa'un a tudu ne ko a kwari ne ko ina ne tana faruwa, to galibi zaka samu cewa da abin ayyukan da mutane suke aikatawa ne. To wajibi ne idan irin wannan abu ya faru na tsada, to wajibi ne abu na farko mutane su koma zuwa ga Allah Maɗaukaki, su ta neman tuba, su ta tuba ga Allah Maɗaukaki, su ta neman gafara, su ta ƙoƙarin gyara ayyukansu domin neman Allah Maɗaukaki ya kawo musu canji. ذلك بأن الله لم يكن مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Duk abin da kaga Allah Maɗaukaki ya canza shi, idan ana cikin ni'ima sai aka ɗauke ta aka kawo azaba, to wani abu ne mutane suka canza shi, sai Allah Maɗaukaki ya canza musu wannan ni'imar da azaba. Da haka in suna so kuma su koma cikin ni'imar, to wannan miyagun ayyukan da suke yi yanzu suka bar na kirki, to wajibi ne su daina waɗancan miyagun ayyukan, su sake koma ayyukan na kirki, sai kuma Allah Maɗaukaki ya sake canza musu daga wannan azabar a kawo musu ni'ima. Idan mun fahimci wannan, za mu ga cewa abin da muke ciki yanzu, wajibi na farko shine komawa zuwa ga Allah subhanahu wataala, sannan mu sami yaƙini a cikin zukatanmu cewa Allah Maɗaukaki ya alƙawari duk lokacin da aka samu tsanani, to ana tsammani kyakkyawan fata a gun Allah Maɗaukaki sauƙi yana biye. Inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusra. Duk inda tsanani yayi tsanani, to ana tsammanin a samu sauƙi kusa da shi. Don haka muna tsammanin a gun Allah subhanahu wataala, muna kyakkyawan fata, muna kyakkyawan raja'i, muna tsammani kyakkyawa a gun Allah subhanahu wataala cewa Allah Maɗaukaki zai kawo mana sauƙi a cikin wannan tsananin da ake ciki. Sannan abu na gaba shine wajibi ne idan mutane sun samu kansu a cikin irin wannan yanayi da suke ciki, zage-zage, tsine-tsine ba zai musu wani amfanin komai ba, ba abin da zai canza cikin abin da yake ciki. Yanzu kai in ka koma zuwa ga Allah subhanahu wataala kana kyakkyawan tsammanin Allah Maɗaukaki ya kawo mafita, to kai kuma sai kai ƙoƙari halin da ka samu kanka a ciki, yaya za ka daidaita yanayin rayuwarka. Yana da muhimmancin wanda su fahimta, domin akan da magabata suna da wata dabara da suke ɗora mutane a kai. Idan an ci abu ya yi tsada, sai a nuna hanyar da za a bi a samu sauƙi a kanta. An zo wajen Umar ɗan Khattab radiyallahu ta'ala anhu, aka ce masa nama fa yayi tsada, ghalal laham, aka ce nama yayi tsada, yaya za a yi da shi? Sai ya ce arkhisuhu, ya ce ku mai da shi, ku sauƙaƙa shi mana, ku je ku mai da shi mai sauƙi. Aka ce to ya za mu mai da shi mai sauƙi kuwa? Sai ya ce uturkuhu fa yakunu rakhisan, ya ce ku ƙyale shi mana, dole zai yi sauƙi ko da saya. To kaga wannan ana iya faɗansa ne lokacin da ya zama cewa wani nau'iyya ce, wani nau'i ne guda ɗaya a cikin kayan abinci ko wani abu ya yi tsada shi kaɗai, sai a ce to ga hanyar da za ku bi.
Idan aka ce yanzu misali tsadan nan kaɗai ta tsaya ne akan wani nau'in abinci shi kaɗai, a ce masara ce kawai ta yi tsada, ai to ai ba dole sai masara kawai za a ci ba, sai a koma cin tuwon dawa, tuwon gero, wanda bai iya ba ma ya koya, a koma cin teba inda suna da sauƙi, a ce koma tuwon alabo da sauransu. To amma matsalar mu yanzu ba irin waccan bace, saboda komai ne ka ce ya tsada, duk da cewa akwai abubuwan da suke masu sauƙi in ka kwatanta su da wasu. To mu matsalar mu da ta zama na cewa komai ya yi tsada, wajibi ne da magidanta da iyalansu su rage dogon buri, a sauko ƙasa. Idan Bahaushe yana cewa idan kiɗa ya canza, to sai rawa ta canza. A yi karatun ta nutsu, kowa a gidansa ya san cewa ga irin abin da ake ciki yanzu, dole ne abin nan a san dabarun da za a yi a rage burace-buracen rayuwa da abubuwan da ake so a yi aka saba yi na da, domin tafiyar ba irin ta da ba ce, tafiyar yanzu ta sabuwa ce. Da wannan da yawa da yawa in an yi an rage abubuwa da yawa, za a samu sauƙi. In an yi haka, in mutum ya adjustment a cikin rayuwarsa, zai samu sauƙi wa kansa. Yanzu wannan tsadar man da ake ciki, wanda da ba a saba da ita ba, wanda bai rage wa kansa ɗawainiyar da yake yi da abin hawansa ba, to ai ka san dole cewa zai sa kansa rikici, zai sa kansa rigima. Za ka samu mutum yana da motoci da da yawa, mota huɗu, mota biyar, mota shida, mota biyu, yana kowace tana cike da mai, yau ya ɗauki wannan, gobe ya ɗauki wannan, jibi ya ɗauki wannan. To ya kamata yanzu a irin wannan halin da ake ciki ya nutsu, ya gane cewa ba lokacin da zai rinka wannan damuwar ba ne yanzu, ya kamata cewa ya rage lodi wa kansa. A cikin mutane al'ummar mu akwai wanda shi bai ma kai ya motar ba dama. To tunda dai bai kai ma ya motar ba, ma'ana rashin motar a wajensa ba za a ɗauki ta wata damuwa ba ce a ce wane ba shi da mota saboda yanayin darajarsa ko a kimarsa cikin al'umma ba, to ba dole ne sai ya mota ba. Sai ya rage wa kansa, ya ajiye mota, ya koma mashin. Da irin wannan mutum zai samu sauƙi a cikin rayuwarsa. Wanda da yake ɗawainiyar ɗaukan ‘ya'yansa ya kai su wata makaranta mai nisan gaske, yanzu ya zama na cewa saboda yadda ake cikin tsadan nan, ɗaukan yaran a kai su makaranta wahala ne, ya nemi wata makaranta a kusa ta inda ‘ya'yansa za su je da ƙafa ba tare da ya nemi yadda zai sha wahala wajen ya za a kai su makaranta ba. Da irin waɗannan abubuwa, tabbas idan aka koma zuwa ga Allah Maɗaukaki kuma aka ɗauki irin waɗannan dabaru, insha Allahu tabaraka wa ta'ala za a mu samu sauƙi cikin wannan rayuwar. Muna fata Allah Maɗaukaki ya kawo mana sauƙi. Da yake na ga kar in cinye lokacin ni kaɗai, ina ganin zan ba wa Sheikh Shayawu Yushau Ahmad dama shi ma ya ɗan tofa kalmominsa akan wannan maudu'i.
Na ni a gurguje ɗan abin da zan tsokaci a kai bayan cikakken bayani da dalla-dalla da malam ya mana cewa ita wannan musifa ko kuma yanayi da Allah Maɗaukakin Sarki ya muka samu kanmu a cikinsa ya ƙaddara mana shi, shine yana zuwa ta ɓangarori guda biyu. Shine akwai ɓangarorin da ya zamanto cewa abubuwan da mutane suke yi ne Allah ke jarabtar su da shi. Haka nan kuma akwai nau'i na jarrabawa ita kawai haka nan wanda ba tare da wani mutane sun yi laifi ɗin ba, Allah zai iya jarabtar su ya canja lokaci daga lokaci, wani yanayi zuwa wani yanayi, kamar yadda Allah ya faɗa ya ce: "Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarat wa bashshiris sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Allah ya ce tabbas za mu jarabce ku da nau'ikan jarrabawa, bi shay'in min al-khawfi wal ju'i, irin abubuwa na tsoro, irin tsoro na tashin hankali da abubuwa dai haka irin na rashin zaman lafiya da kuma yunwa, a samu yunwa wanda take biyo bayan irin ko fari ko kuma wasu sabubba da suke sabbaba yunwa ɗin, da kuma naqsin min al-amwali, da samun asara irin na dukiya, a jarabci mutane a dukiyoyinsu da kuma ‘ya'yan itace. Wani lokaci a samu ɓacin waɗansu daga cikin nau'in ‘ya'yan itace, kamar wani lokaci wata shekara a samu dabino bai ‘ya'ya ba, ana iya samun waɗannan musamman a wancan lokacin da suke dogaro da dabino, yana daga cikin manya-manyan abubuwa na cimaka a ƙasar Larabawa. Kawai a samu shekarar dabino bai ‘ya'ya ba. To wannan nau'in jarrabawa ne, haka nan Allah na iya kawo ta na jarrabawa kawai. Haka nan kuma da sanadiyar wannan laifuka da suka riga suka yi. Hatta al'ummomi da yawa wasu an jarabce su sanadiyar laifukan da suka riga yi, irin su Adawa da Samudawa da sauransu, da wasu al'ummomi da Allah ya buɗe musu ni'ima suka kafirce, Allah ya ƙwace wannan ni'ima ɗin nan. Duk wannan Qur'ani ya mana bayanin su a gurare daban-daban. To haka nan ba Alhaji wannan abu ya ce to wa bashir sabri, ƙarshe ce to ai albishir ga masu haƙuri, alzina za a sabata musibatun, suna waɗanda idan musiba ta same su su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, daga Allah muke da kuma Allah za mu koma. A nan dukkan nau'in musiba idan ta zo, sawa'un wacce ɗan adam yake da hannu a cikinta ne da kuma wacce kuma ta zo masa kawai baka tattara haka yana ba tare da hannun mutane ba, in aka iya dogon tunani ba za a ga dai ana zaune lafiya ana iya jarabtar mutane. Haka nan mutum yana zaune lafiya sai ya tuntuɓe, haka nan dan ya zamanto cewa kankara gare shi. To duka dai Allah ya ce a yi haƙuri, a yi albishir ga masu haƙuri, suna da zina za a sa mata musibatun, suna idan musiba ta san su inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A nan malamai suka kasa haƙuri kashi uku. Akwai haƙuri akan bin Allah, shine asabaru ala awamirillah, wato mutum ya yi haƙuri wajen bin umarnin Allah mai sarki, ibada da kamewa daga dukkan abubuwa, shine asabru ala tarkil ma'asi ne, domin ma'anar sabar da larabci da al-insaf, kamewa daga barin aikata laifuka da kuma kamewa da yin haƙuri akan abubuwan da Allah ya ƙaddara mutane. Wannan shine maudu'in maganar mu, cewa wannan yanayi da muka samu kanmu a ciki shine na mu yi haƙuri, mu mai da al'amuran mu zuwa ga Allah masarki, cewa daga Allah ne wannan abun, sannan ga Allah za mu koma. A nan ne kaga kalmar da malam ya faɗa, zage-zage da ake yi da kuma tsine-tsine da ake yi da nasabta wani abun ga waɗansu ɓangaren mutane. To gaskiya mu nisanci waɗannan abubuwa. Duk wanda yake bibiyar duniya a yau ɗin nan za ka samu ko ina suna cikin wannan azuma maliya da kuma ghala al-as'ar, wato shine hauhawar kayan abinci. Ƙasar Larabawa, ƙasashen Turai, yankin Asiya da Amerika da dukkan ɓangarori Europe da dukkan sassa na duniya, kowane akwai irin nau'i, waɗansu aikin yi ne babu, waɗansu kaza ne babu. To duka kuma waɗannan za ka samu da nau'in jarraba irin tasu. To mu da yake al'umma ne musulmi, mu mai da al'amuran zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, mu kuma nemi fita ta mafita ta irin ta shari'a, ba tare da mun jingina wani abun zuwa ga waɗansu mutane ba, musamman shugabanni. Wani lokacin kawai ake kallon shugaban garin ne ko shugaban ƙasar ne ko wani shugaban ƙaramar hukumar mutane da kake ne, za ka ga shi ya kawo duk wanda ya fi ƙarfinsa. Shi ma ɗan adam ne, yayin da musiba ta zo har da shi. To don haka wayannan ɗan jan hankali, mu mai da al'amuran zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, mu yadda kuma da waƙi cewa wannan wani abu ne wanda yake alamiyan. Wanda yake san Saudi Arabia a shekaru 20 da suka wuce, idan ya ga rayuwar da ake a yanzu, wallahi zai sha mamaki. Dan akwai abin da a wancan lokacin da yake yanzu ya ninka wajen gida uku ne. A lokacin kamar shekara 20 da ta wuce, mun san Saudi Arabia akan abubuwan da ake sayan sa, a yanzu ya linka. Akwai abin da ake sayan sa kamar riyal 5, to yanzu ya kai wajen 20. Kaga kusan linki sama da uku ma. Wannan haka yana nan faruwa, musamman kayan abincin sun tashi tashin gwauron zabi. Sa'annan ga kuma waɗansu abubuwa irin man fetur, in ka lissafa kusan daidai suke ma da nan, ina ga har ya fi nan ma. Ka canja.
Kuma dai za su yi daidai.
Za su yi daidai da nan gurin. Kawai dai bambancin kamar yadda Malam Giyaɗe ya faɗa, mu nan akwai rashin kuɗin kuma ga tsadar. Su can kuma suna ɗan bambanci wajen samun kuɗi ɗin, amma dai duk tashin wannan shi ne, saboda akwai wani abu da ake kira ita batun aulama ɗin nan, shi ne globalization ɗin nan, harkar mai da duniya akan abu ɗaya ɗin nan. Mafi yawan abubuwa za ka samu in abu ya tashi, abu ya taɓa wata ƙasa, to zai shafi duka ƙasashen. Wannan shi ne. To amma in ka duba ka yi khulasa, ka haɗa abin da yake gudana a wasu ƙasashe, in ka canja kuɗin namu na Najeriya, to wallahi namu Najeriya mai akwai sauƙi har yanzu nan. Yanzu abin riyal 5 a Saudiya, shayi wannan kawai, aƙalla shayi, ruwan shayi wannan haka da empty, shine akwai inda zaka saye shi riyal 2, akwai inda zaka saye shi riyal 1. Riyal 2 na kusan naira 22 da biyu ne.
Naira?
Naira 200 kai da 20. 220. 220. Ruwan shayi zallansa kawai. Kawai
kuma shi ma kofin ba irin namu ba, ɗan ƙanƙanin
ɗan ƙarami ne aka irin nan. Bai kai irin kofin da ake sa masu shayi ba. Tsara abin riyal 5 ba komai ba ne. Riyal 5 na ita ce yanzu kusan 1,200. Abin riyal 5.
Bai fi abin da za ka sayi naira 50 ba nan.
Ƙwarai kuwa.
To da haka in ka kalli da abin ɗin
In ka ɗauki malam, in ka ɗauki maganar abinci ma yanzu misali, inda za ka je restaurant ka zauna a zuba maka abinci irin yadda talaka yake ci. In ka ɗauka ka ga mafi ƙanƙanta da riyal 20 ne.
Shi ne ƙanƙanta.
Ƙwarai kuwa. To amma mu nan sai ka shiga restaurant a sa maka abinci da nama da 1,000.
1,000.
Wani wurin ma bai kai ba.
Irin abincin da ya zama to za a sa a restaurant, za a sa abinci na 3,000 haka, har da farfesu za a sa maka a 3,100 zuwa 500. A can gurin haka irin nan mafi ƙarancinsa shine riyal 50.
Ƙwarai kuwa.
Riyal 50 ne 12,000.
Dubu, ƙwarai kuwa.
Wannan abu ne sananne gashi. Kuma wannan Saudi Arabia kenan, America ya faka. Sauran ƙasashe sun faka. Amma duka wa'annan mun yadda duniya da ta canja. Sa'annan akwai wani ƙa'ida da malamai suke faɗa bayan ƙarƙashin wani hadisi da cewa la ya'ti zaman illa wallazi ba'dahu sharrun minhu. Shine ma'anar da ake duk wani yanayi da ya zo in lokaci da ya tafi, wanda zai biyo bayan sa ka samu ya canja, ba irin wancan ba ne. Akwai abin da ko in ya tafi ba zai sake dawowa ba, shine a zamanin awwal la ya'ud. Duk lokacin da ya tafi to ba zai taɓa dawowa ba. Yanzu duk wanda yake tsammanin masara da za a siye ta a da yadda ake son ta a dawo ta dawo yin wannan lokacin nan, ba zai taɓa yiwuwa ba. Amma dai yanzu misali kwanakin baya tana kamar ba ta wuce buhu 20, 20,000 da wani abu, yanzu ta kai wajen 40. To muna tsammanin insha Allah muna fatan ta ɗan dawo, ba ta koma can 9,000 ba irin da ake a baya can ba.
6,000.
Ko 6,000, wannan kan kalla yana da wahalar gaske. Mutum yana tsammanin wai akwai wani lokaci za ta dawo 6,000, gaskiya zamanin ba zai yi ba. Kamar yadda gida ne, akwai a filin gida yanzu a Najeriya, a nan Bauchi haka nan a da a samu gidan 50,000. Wannan ya fice a samu gidan 50,000 yanzu a garin Bauchi. To irin wayannan abubuwa ya kamata mu yadda da waƙi. Sunnar Allah akwai abin da in ya canja in ya tafi, abin da mun gan shi nan duk wanda yake ɗan shekara 40 akwai canje-canje da juye-juye da ya gani. Wanda ba za ta taɓa ba. To wannan ba a nasabta ga wani, haka nan tsarin haka Allah ya tsaranta duniya. Muna magana da wani Bafulatani kwana a aikin haji. Yayin da wani muna zaune ne wani ɗan Iraki yake tambaya ta cewa ya nawa ne kuke zuwa aikin haji? Muka faɗi kuɗin, sai ga kuɗin da yawa, ya ce ai ina Najeriya masu kuɗi ne. Gefe kenan sai ga wani Bafulatani, sai na ce kaga wannan kaga sama sai ya ce na ce kaga mutum badiya ne, mutum ƙauye ne. Shikenan ce saniya nawa ka sayar? Yake ne faɗi adadin saniya. To abin da waƙi ya nuna adadin shanun da ake sayarwa a da lokacin aikin hajji tana fan 10, to su ne ake sayarwa yanzu da take miliyan 3 nan. Mafi yawa ba sa canjawa. In kuɗin ya faɗi haka nan, shanu ya ci daraja. To adadin shanun da mutum zai sayar a wancan lokacin tun 80s ɗin nan, to yawanci yawanci su ne zai sayar yanzu. Haka adadin buhu masara da mutum zai sayar a wancan, to shi ne zai sayar yanzu. Haka sunnar Allah take. Irin wayannan duka mu yadda da wayannan zai sauƙaƙa mana. Amma dai daga ƙarshe mu mai da al'amarin zuwa ga Allah mu sarki, kar mu nasabta da wani, kar mu jingina wani cewa shi ne kawai, ko shugaban garinmu ko shugaban gwamnan garinmu ko shugaban ƙasarmu ko wani ce kawai shi ne zalla. A'a, akwai wani abubuwa dai kaman da yake da alaƙa da su masu mulki, kamar wanda suke iya control ɗinsa. Wannan a nan malamai abin da ake cewa duk abin da gwamnati za ta iya sawa gwargwadon iko, iyakar ikonta ta yi iya da dabaru da za ta yi. Amma sauran abubuwa na wanda zai watsa gari irin su kayan abinci su waye da sauransu, wannan manzo Allah lokacin aka zo aka ce abinci ya tsada yayi price control. Manzo Allah ce inna lahul musaidir wal qabid al basit, shine mai sanya kaman farashi, shine mai kame abu ko shine mai saki abu. Za a zo a ce kawai a sawa mutane wai price control akan masara ko akan shinkafa ko akan wani kayan tumatir, kayan abinci, wannan ya saɓa sunnar rayuwa. Amma akan wani abubuwa da gwamnati ke karɓar haraji ko na kamfanoni, wannan shi ko malamai sun ce wannan ya gwamnati za ta iya sawa ta wajen karɓar haraji da sauransu, da irin a rage masa haraji, a sa subsidy irin wanda ya dace da irin waɗannan. Wani subsidy da za a sa ba wai sai an sa subsidy ɗin cewa kuɗin irin yadda ake koken wannan subsidy bai amfani mutane. Daga cikin wasu ƙasashe abin da suke yi su rage harajin wani kaya, fiton abin sai dan kayan ya sauka. Irin waɗannan shi ne abubuwan za ta yi. Amma cewa wai ta sa control a dukkan abu kayan abinci da komai, wannan ya fi ƙarfin gwamnati. Ya kamata mu fahimci wannan a mahanga na musulunci ba haƙƙinta ba ne. Allah ne mai kawo waɗannan zamani. Allah ya taimake mu.
كربا فات يضنينا، ويزرع الورد فينا والرياحينا، وينشر الهدي إيمانا وموعظة، فبالجهالة قد خابت مساعينا.
Masu sauraro, mun zo ƙarshen zango na farko, mun ji tsokaci daga bakin malaman namu. Na tabbata mun ƙaru, kuma da fatan za mu yi amfani da shawarwarin da suka bayar. Yau malaman namu sun juya ne suka zamo malaman tattalin arziki, amma ta fuskar addinin Musulunci. Allah ya saka da alkhairi. Sheikh Shaibu, bari mu fara da kai. Tambayar cewa take yi, mace ce mijinta yake wulaƙanta ta, yana hana ta abinci, kuma baya yi mata sutura, baya kula da jinyarta, kuma baya dawowa gida da wuri sai dare ya tsala. Idan ya dawo ko tana barci sai ya tashe ta wai sai ya biya buƙatar aure da ita, ita kuma sai ta ƙi yarda sakamakon rashin ciyar da ita da baya yi, sai take guje masa. Shi kuma sai ya ce mata tunda ya neme ta ta ƙi, Allah zai ta tsine mata har sai gari ya waye, sannan kuma aljannar ta tana ƙarƙashin ƙafarsa, sai ya ga dama ta shiga. To malam, meye hukuncin ita wannan matar?
To na farko, abubuwan da ta ambata, in ya tabbata mijinta yana aikatawa, wannan na farko shi ne wanda ya fara saɓa wa Allah Maɗaukakin Sarki, domin ita ciyarwa haƙƙi ne wanda yake na wajibi akan miji. Da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: ya ma'asharar shabab, man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj. Shine alba'a na suka ce al-qudra ala nafaqa, shine wal jima', abin da malamai suke kaddamarwa cewa da'a da aka ce ba'a, manzo Allah ya ce ya ku taron samari. Wannan malamai suka ce manzo Allah ya gabatar da samari saboda su ne suka fi buƙatar aure, aka fi tsammanin aure a cikin su. Mutum ya zama dattijo ba a tsammata mara aure. Yanzu kamar yawanci irin mu, irin su ta gyaɗe, yanzu ba wani tsammanin batun aure, amma irin matasa haka irin wanda ba mu ba, ko wanda suke sama da mu, ba za a tsammata musu yin aure ba. To ya aka ce a gabatar da su. To nan aka ce man istata'a minkum al-ba'ata, wanda ya samu iko na hali irin na ciyarwa. Shine a ciyarwa kuma yana da alaƙa da abinci da tufatarwa da kuma gurin kwana. Kaga ita nan duk ta koke akan cewa bai kula da abincin da take ci da tufatar da ita, duk wanda yana da kusuri akan waɗannan. Ba ta yi complain akan gidan kwana ba, la'alla dai akwai ko da nasu ne ko gidan haya, amma dai waɗannan abubuwa guda biyu su ne asasi a harkar nafaka. Ita shi gidan kwana, ko da mutum bai da gida, wani zai iya rayuwa bai da gida, amma mutum bai isa ya rayu ba abinci ba. Ma'ana bai mallaki gidansa ba, mutum zai iya rayuwa bai mallaki gidansa ba. Da haka shi gida ma ba daruri ba ne, shi wani lokacin haji ne kamar yadda malamai suke faɗa. To a taƙaice in dai yana mata ƙwauro akan waɗannan, akwai wasu haƙoƙinsa da yake salwantarwa, shi ya sa ma shi alistimta, wato biyan buƙata da mata, muƙabil ne na annafaka. Shi ne malamai suke cewa mata ta ba da kanta wa miji, to sakamakon abin da yake mata ne na ciyarwa da tufatarwa, shi yasa ita kuma aka ce wajibi ne ta sallama kanta gare shi. To matuƙar yana da kusuri a wajen waɗannan, yana mata ƙwange, ita ma ta mata ƙwange, to ba za ta faɗa cikin wannan tsinuwar ba. Sai dai duka idan da gangan yake yi, ƙwauro yake yi, ya zamanto cewa ba wai abin ya fi ƙarfinsa ba ne, gaskiya dan ya samu nushuzi a wajenta, ba za ta zamanto wannan hadisi da ake jawa na tsinuwa.
Nushuzi.
Nushuzi, abin da ake nushuzi kamar bijirewa wa mace da take yi. Nushuzi ne bijirewa mata da take yi, ko a ce yaji, ko mata ta zamanto ta juya mijinta baya, ko ta ƙi mar ɗa'a. Wannan duk shine ma'anar nushuzi, yana da kalma ce mai faɗi. To don haka idan usurin abin da yake da gangan ne, ba wai ya fi ƙarfinsa ba ne, to gaskiya idan bata ba da kanta ba, to ba za a ce ta faɗa wannan ba. Sai dai muna ba ta haƙuri ta iya shanyewa ko ta yi tanazuli akan waɗansu abubuwan, matuƙar ba za ta cutu ba. Amma dai shi ya tabbatar kar wannan jan hadisin da ya ja ba ya ja ba ne a gurbinsa ba, in dai ba da gangan ba ne, musamman inda gangan yake. In kuma abin ya fi ƙarfinsa ne, to ita kuma ta yi haƙuri akan wani ƙusuri, wato wata kaman gazawa nasa. Kuma alhamdulillah mata yawanci da yawa in miji yana yin Abin da ya dace, to lokacin suna ɗaga ƙafa a kansa. Yana da wahalar gaske a ce mata da mijinta yake mata ihsani lokacin da yake da shi, lokacin da ya gaza kuma. A ce mata 100 ana iya samun kaɗan ne za a samu a ce waɗanda idan mijinsu ya samu canji daga cikin yanayin rayuwarsa kuma a ce wasu ke mar shi wannan bijirewa ɗin ko suna juya mar baya, yana da wahalar gaske. Wannan hadisi dai ba gurbin zamansa ba ne inda ya jawo mata. Wannan shi ne. Sai me magana ta ƙarshe?
Ina ga shi ne kawai cewa sai ya ga dama ta shiga aljanna.
La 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 la, matuƙar kamar yadda na faɗa yana mata kusuri, to wannan ba zai zamanto haka ba.
Allah ya saka. Dr. Giyaɗe, wannan ta ce ita mahaddaciyar Ƙur'ani ne kuma tana koyarwa Islamiyya, kuma kusan kowane lokaci idan za ta kwanta barci sai ta karanta Alƙur'ani ko kuma ta sa a waya har ta yi bacci, amma a duk lokacin da mahaifiyarta ta tashi karatu Alƙur'ani cikin dare ko da rana sai ta dinga jin haushinta, wataran kam ma har toshe kunne take yi. Ta ce wallahi wataran idan tana wani abun sai tana jin haushinta, ita yarinyar tana jin haushin mahaifiyarta kenan. Sai ta same ta kuma ta ce mata ta taya ta da addu'a akan ga abin da ke damunta, sai hakan kuma ya zama mata wani ƙalubale da kamar ma ta ji bata faɗa ba. Ta yi addu'a, ta yi azumi, ta karanta Alƙur'ani, duk ta yi tawassuli akan Allah ya yaye mata, amma kamar daɗa gaba yake yi, ta kai ta kawo har takan iya bayyana fushinta a duk lokacin da ta yi wani, wato mamanta ta yi mata wani abu da ya bata haushi, har ta mata furucin wai duk abin da ta mata ita ma yaranta za su mata. To don Allah tambaya malam, yaya rayuwarta yake, kuma ko akwai wani addu'a da za ta yi?
To, alhamdulillahi, wannan baiwar Allah kamar yadda ta faɗa, ta ma'abuciyar karatun Alƙur'ani ne, mai lazimtan karatun Alƙur'ani, kuma tana mai da hankali akan littafin Allah ɗin. A wannan matsalar da take samun ta na jin tana jin haushin mahaifiyarta idan tana karatun Alƙur'ani, abin da za a yi tsammanin sa ga yadda aka saba, la'alla akwai wani aljani da yake fitinanta. Wanda yake da irin wannan matsala ba sakaci zai yi da abin da yake yi ko kuma zai koma baya ba ne daga cikin abin da yake yi. A'a, zai ƙara dagewa ne, ya ƙara ƙaimi wajen abin da yake yi na neman kusaci zuwa ga Allah Maɗaukaki. Mahaifiyarta da suka samu, ko in ce ta iya samun wata matsala tare da ita, ban fahimci ta ina ne ita har mahaifiyar za a samu matsala da ita ba, dan ta nemi addu'a wajen mahaifiyarta. Mahaifiya dai an san cewa babu wanda yake son ‘ya kamar mahaifiya da ta haife ta. To cewa da ta yi ta mata addu'a akan wannan matsalar da take damunta shine har ya jawo musu matsala da mahaifiyar. Kaga wannan akwai abin mamaki a ciki gaskiya, a ce mahaifiyar da ‘yarta za ta zo ta koka mata ga matsalar da take damunta, maimakon ta taimake ta wajen yi mata addu'a a matsayinta na mahaifiya da ake da kyakkyawan zaton cewa idan ta yi addu'a wa ‘yarta Allah Maɗaukaki zai karɓa. Maimakon kuma a samu wannan, sai a samu akasin haka, kuma ta rinƙa faɗa da ita har ta rinƙa yi mata wasu maganganu waɗanda suke masu nauyi wanda bai kamata a ce ana ji tsakanin mahaifiya da ‘yarta ba. Amma dai ko ma menene ya faru, wannan baiwar Allah inda yadda ta faɗa ɗin haka yake faruwa, ta ci gaba da abin da take yi na karatun Alƙur'ani, ta ƙara fuskantar komawa zuwa ga Allah Subhanahu wa ta'ala, da ta neman Allah Maɗaukaki ya kawo mata ƙarshen wannan fitina da take ciki. A karatun da muka yi na farko na muƙaddima mun ce jarrabawan da Allah Maɗaukaki yake wa bayi kala biyu ne. Akwai jarrabawan da take iya samun mutum saboda wani abu da yake aikatawa tsakaninsa da Ubangijinsa. Akwai kuma jarrabawan da Allah Maɗaukaki yake yi wa bawa haka kawai in ya ga dama, da Allah dan ya ɗaukaka darajarsa, ko kuma yana so wato ya abin nan ya kankare masa wasu zunubansa, kamar yadda Allah Maɗaukaki ce alif lam mim ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim wa la ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibina. Allah Maɗaukaki yana jarraban mutane da jarrabawa kala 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 dan ya tantance, wato ya bayyanar wa duniya, domin shi Allah Maɗaukaki ya san abin da ke cikin zukatan bayi gaba ɗaya, amma dan ya bayyanar da waye masu imani na gaskiya, wasu ne kuma wanda suke imani na bogi. Don haka akwai yiwuwar ya zama na cewa wata jarrabawa ce daga Allah Subhanahu wataala haka kawai ya sauka miki. In ba haka ba, mutumin da yake son Alƙur'ani kuma idan wani yana karantawa ai yana son ƙara son sa yake yi. Amma haka Allah Maɗaukaki kan jarrabe ka wani lokaci da wasu Abubuwa ko na wasu wasi ko na zulumi a cikin zuciya wanda zai zama kamar matsala. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama sun kawo irin wannan koke-koke wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wasu daga ciki suna cewa ai idan wani lokacin abin da zukatan mu suke gaya mana, ya ma'aikin Allah, ba za mu iya faɗansa ba, saboda abin da shaiɗan yake jefa musu a cikin zukata. Wani lokacin wani abu ma sai ka ji wani tunani ne zai iya zuwa maka na inda za ka furta shi ma kafirci ne, amma zai zo maka a zuciyarka. Annabi sallallahu alaihi wa sallama sai ya nuna musu cewa in dai suna jin damuwa akan wannan abin da shaiɗan ɗin yake kawo musu a cikin zukatansu, suna jin damuwa, to wannan yana nuna cewa suna da imani ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama idan ya suka yi tambaye su, yaya kuke ci a cikin zukatanku, yana sa muku kokonto akan abin da na zo da shi? Suka ce la, ba ma ji. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam zaka sarihul iman, wannan ai shine haƙiƙanin imani. To baiwar Allah, wannan abin da yake kike ji da kina jin haushin ana karatun Alkur'ani, idan har kina damuwa da me yasa to haka yake faruwa, wannan alama ce cewa kina da imani. Da haka ki ci gaba da karatun Alkur'ani, kuma ki ci gaba da kyautata wa mahaifiyarki yadda za ku fahimci juna, ki ci gaba da addu'a Allah maɗaukaki ya miki wannan damuwar da kike ciki. Allahu a'lam.
Dr. Giya, daga wata tambayar, ya halatta matar aure ta yi wa mazaje sallama idan za ta wuce su?
To malamai suna kawowa mas'alar sallama tsakanin mazaje, maza namiji da mata. Asali dai a ciki shine halacci ne. Asalin su kenan. Idan ba a jin tsoron wata fitina. Amma idan ana jin tsoron wata fitina za ta iya faruwa, to sai a ƙaurace wannan abu. Shi yasa al-Imam al-Bukhari rahimahullahu tabaraka wa ta'ala a cikin littafinsa mai albarka Al-Adab al-Mufrad yayi wasu babubuka akan wannan matsalar. Shin hal yusallimu ar-rijalu ala nisa? Babu salamun rijali ala nisa, babu salamun nisa ala rijal. Duk yayi ta ya kawo hadisan da suke nuna Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi sallama wa mata. Da wannan yake nuna cewa asali kenan halaccin halal ne namiji ya mace sallama ko mace ta sallama. Amma idan ya zama da cewa ana jin tsoro, to jin tsoron ne zai sa wannan abin ya zama da cewa ko ya zama makaruhi. Wasu malamai har suna haramtawa saboda abin da ake ganin zai kai zuwa gare shi, saboda hukunci yana da alaƙa da abin da wato wasila tana da alaƙa da abin da ake kaiwa gare shi, ma'ana hanyar zuwa ga abu. Idan har wannan hanyar ba zina bace kai tsaye, amma hanya ce da za ta iya kai ka zuwa ga zina, yadda aka haramta maka zina, to sai aka haramta maka wannan hanyar da zaka bi domin yiwuwan ta kai ka zuwa ga zina. To irin wannan ne zaka ga malamai suna cewa idan har ana jin tsoro, in ka ga 'yan mata kai musu sallama suka amsa maka sallama, la'alla zaka fitinu, ko kuma ita kaɗai ce. Wasu za ga wasu malaman suna bayanin cewa idan ita kaɗai ce kar ka mata sallama, amma in su suna da yawa ne saboda an samu aminci, idan da yawa ne ba wani abin da zai faru. Duk dai abin yana komawa zuwa ga idan ana jin tsoron fitina tsakani ne to kada a yi, idan kuma babu tsoron fitina babu laifi idan an yi. Wallahu a'lam.
Saka Sheikh Shaya'u, wani addu'a ake karantawa a zaman tahiyya da kuma sujjada na sujudu sahwi?
Zaman tahiya. Tahiya ake yi. Bayan an yi tahiya shine sai kuma ita kaɗai ake in sallah mai raka'a huɗu ce. A zaman farko in sallah mai raka'a a zaman tahiyar farko kenan, a sallah mai raka'a huɗu a tahiya ake karanta kawai. Sa'annan zama na biyu, zaman sallama, shine ana yin salati Ibrahimiyya da kuma addu'o'i da ake na neman tsari daga wuta da azabar kabari da sauransu. To su ne ake yi.
Akramakallah, na fahimci tambayar, ai idan aka yi sujjadar rafkanuwa ana yin zaman tahiyya kafin a yi sallama. To a cikin sujjadar na sujudu sahwi da kuma zaman da ake kafin a yi sallama.
A yi sallama. Bayan an yi zaman A ita sujudu sahwi idan ana yin sujudu sahwi ai kawai sallama ake yi.
Me ake karanta?
Sai dai a malikiya ne ake yin wannan, ake yin tahiyya.
A cikin sujjadan ma ba
A cikin sujjada ba wata addu'a da ake da addu'a da ake din ta wacce aka saba yi na tasbihi kawai. Yawwa, za a yi tasbihi da aka saba yi a cikin sauran sajidodi.
Shi yana ganin kamar abin da kai abin da kake fahimta a tambayar Malam Muhammad Sani daban, shi kuma abin da ashe kike fahimta daban.
Shi me wace addu'a suke a
To kaga domin ta ce maganan tsakanin abin nan tahiya da kuma sujudu sahwi. To da ta ce tahiya da sujudu sahwi, sai ya zama an fahimci fahimta guda biyu, domin tahiya daban sujudu sahwi daban. Kaga ba wai aiki ne masu iri ɗaya ba.
Abubuwa ne daban-daban.
Dan haka shi Malam Shahu sai ya fahimci tana nufin cewa zaman da ake yi bayan sujudu, bayan sujudar rafkarwa. Sai kake fahimtar kamar haka. Dan haka tunda can zama ne nan ma zama ne, sai ka haɗe su a wuri ɗaya.
Shi kuma Malam Muhammad Sani a nan shi kuma yana nuna cewa kamar ana nufin cewa addu'a a cikin sujjada ne, kamar tambaya ce guda biyu daban-daban. Wace addu'a ake yi a cikin tahiya? Sannan wace addu'a ake yi idan an yi sujjadar rafkanuwa? Kaga kamar tambaya guda biyu ne amma daban-daban.
Da kamar tambaya guda biyu. In dai cewa bayan an yi sujjadar rafkanuwa ne, ai wata addu'a, to ban san wata addu'a da ake yi.
A cikin sujjadar rafkanuwa, a
cikin sujjada. Shine tasbihi ake
Yawwa, abinda ake yi a sujjadar sallah shi ake a sujjadar rafkanuwa.
Sallah kawai
Allah ya saka da alkhairi. Sheikh Sha'u, wanda yake sallah sai ya manta inda yake, me ya kamata ya yi, daga ina ya kamata ya kama?
Sai ya gina akan akal yaƙini wannan. Idan misali mutum yana A mafi ƙanƙanta.
Mafi ƙanƙanta.
Idan misali mutum yana sallah raka'a huɗu, ya yi raka'ar farko, ya shiga ta biyu, yake tsammani yanzu ta biyu yake ko ta ɗaya yake, ya kasa ganewa yanzu ta biyu yake, to yake zai tsaya yanzu kawai ɗaya, sai ya ƙara ta biyun, wannan ita ce yaƙini kenan. Idan ya yi ta yanzu kaga yana da raka'a biyu, sai ya zauna ya tahiya, sannan sai kuma ya ci ko guda biyun nan, kuma ya sajada ta sujuda ba'di. Na'am.
Dr. Giyaɗe, wai idan mata suka kai uku ko fiye da haka, shaiɗan bai buƙatan zuwa saboda halinsu?
Zuwa ina kenan?
Wajen.
Wato idan sun yi saboda sun bi ƙarfinsu kenan?
To, ina ga abin da mai tambayan yake nufi.
To ni dai abin da na sani, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inna shaytana yajri min ibni adama majra dam. Shaytan ba ta inda baya iya shigowa, sai dai a nemi tsari da shi. Amma komai yawan mata, a wani lokacin ma an yi yawan ma shaytan ya fi samun dama. Ya fi samun dama akan taro.
Ina ga mai tambaya yana ga to hala ko in sun kai uku za su iya wakiltar shaiɗan ɗin ne ma a wajen, ba sai ya zo ba.
Wato kamar za su yi abin da zai yi.
In dai har suka kai uku ko fiye da haka.
A sau da yawa shaiɗan ya fi samun nasara akan mutane idan suna da yawa. Sau da yawa wani lokaci. Musamman abin da ya shafi cin naman mutane da zage-zagen mutane da kaga an fi samun dama idan wasu na nan da yawa. Sannan a angi zaka je kai wani abin da ma ko a koya maka wani abu, kaga duk haɗuwan mutane ya fi sa yi wannan abu. Shi yasa zaka ga magabata sau da yawa sukan so halwa, mutum ya ta zama shi kaɗai wani lokacin, saboda ya fi baka dama ka nemi kusaci zuwa ga Allah maɗaukaki ba tare da wani ya zo ya koya maka wani sharri ko ya zo ya zauna da kai ku yi wani gulmace gulmace ko wani zage zage ba.
Kuma ni na ga wannan da yake ganin wai kaman su mata saboda tsananin shaiɗanar su shine har idan ya zama to aka ce sun taro sun kai uku, To ba sai ya zo ba, za su wakilce shi.
Shaiɗan ba sai ya zo ba.
Ko kuma lura da yanayin abubuwa da ya zo akan wasu mata da nusus na shari'a da kuma abubuwa waƙa'i da suka faru. Kamar yanzu kaga akwai hadisi mashahuri da yake cikin Tirmidhi cewa innal mar'ata idza aqbalat adbaraha shaytan, cewa mata yayin da ta fuskanci al'umma to kawai shaiɗan kuma yana bayanta. Tana juya muku baya to shaiɗan ne a baya. Za ga yana ƙawata ta, yana mata abubuwa da yawa da sauransu. Irin wa'innan abubuwa dai su sun fi kusa da abubuwa da na ruɗar da al'umma. Yadda mata za ta gallabi namiji ya fi tsanani akan namiji ya gallabi mata. To wannan shi ne.
Dr. Giya, daga wata tambayar, ya cikar suturar mace yake idan za ta yi sallah, wai sai ta saka safa? Kuma malam, ko da kayanta na ciki ba su sauka ba, idan hijabinta ya sauka zai iya wadatarwa?
Abin da dai a kan mas'alar kamar tana koma zuwa ga maganan kafar mace ne a cikin sallah. Asali in dai an ce suturar mace a cikin sallah, ana buƙatan ta da aƙalla tufafi guda biyu. Dir'un wa khimar. Ta samu riga da mayafi. Idan an ce riga da mayafi ɗin nan, ma'ana ba a so mace ta yi sallah daga ita sai hijabi ko da ya kai har ƙasa. A'a, ana so ya zama na cewa akwai wani abu a ciki, sannan kuma sai ta sa mayafi a kai. Shine ma'anan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka ce a tusallil mar'atu fi dir'in wa khimarin, qala na'am. Shin mace za ta iya yin sallah da riga da kuma mayafi? Manzo Allah ya ce eh. To malamai sun tafi akan cewa wajibi ne mace ta rufe dukkan jikinta gaba ɗaya illa hannayenta da kafafunta da kuma fiskarta. Waɗannan su ne kawai. Sai aka yi saɓani akan maganar ƙafa. Bayan sun haɗu akan cewa fiska a buɗe ta ake yi, balma an hana a rufe ta lokacin da za a yi sallah. Mace ba ta yin sallah da niƙabi da kuma safar hannu, ba ta yi. To amma sun yi saɓani akan ƙafa. Shin dole ne ƙafa sai an rufe, wato saman ƙafa da kuma tafin ƙafa bai bayyana ba lokacin da ake sallah, ko in ya bayyana ba matsala ba ne?
Abin da ya fi a nan shine ya zama da cewa an rufe kafar saboda a fita daga cikin saɓanin malamai. To kaga in mun ce buƙatar rufewa ne, in ta sa safa ta rufe kafa, in hijabi ne ya sauka har ƙasa ya rufe kafa, shikenan kafa ta rufu. Idan ma zani ne ta sauke shi, ta sassauta shi ya ƙasa ya rufe ƙafafu, matuƙar dai ƙafafu sun rufu, shikenan. Abin da ake buƙata shine rufe kafa, wurin da shi ma saɓani ne kamar yadda na faɗa abu. Allahu a'lam.
Dakta, tambayoyin da muka sa za mu ɗauka sun ƙare, amma ga wani mai kallon mu kai tsaye da wata tambaya da na ga akwai buƙatan ta musamman a daidai wannan lokaci, ya ce me hukuncin wanda suka fasa rumbun gwamnati suka ɗebi abinci, sun ci halal ko sun ci haram?
Rumbun gwamnati?
Eh.
Wuraren da gwamnati kenan take ajiyewa.
Take ajiye abinci.
Ai wannan haramun ne suka aikata. Haramun ne. Haramun ne. Addinin musulunci bai yadda wata dukiya ta gwamnati kawai shikenan sai ka je kai individual ka je ka ɗiba ba. Baya halatta mutum ya haka.
Akwai ƙarin bayani a nan, malam.
Eh, sai okay, to bismillah.
A ƙarasa.
Yawwa. Ka san addinin musulunci ba wai a dukiya duk da cewa ta gwamnati ce kana da haƙƙi a ciki shikenan an baka dama sai ka je ka ɗauka ba. Inda haka ne ai lokacin da ake zuwa yaƙi, da ake zuwa ake samuwa ganima, da in wani ya ɗauka ba za a ce yayi matsala ba ne gare shi. Amma kaga sai ya zama matsala ne gare ka, ka ɗauki dukiyar ka ɓoye ta, ka ɗauki wani abu ka ɓoye, ana ce da shi gululi. Allah Maɗaukaki ya hana, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana, wa man yaghlul ya'ti ma ghalla yawm al-qiyamah. To dukiya idan ta gwamnati ce, shugabanni su suke da dama su tasarrufi da ita. Kai individual baka da dama ka je ka ce zaka je ka ɗauka saboda buƙatar kanka. Alabashi mai yiwa inda a ce wata yunwa ce ta sa ka je kai a maka uzuri. Idan ya misali yanzu ka ga wani abinci, tunda koda a dukiyar ganima ce, in ka yunwa ta sa ka ɗauki abincin ka ci, baka yi laifi ba a shari'a. To amma yanzu magana da ake cewa zuwa aka yi aka fasa rumbun gwamnati, kaga maganan ba wai yanzu yunwa abincin da za a ci yanzu ba ne, a'a, ba magana abincin da za a ci ba ne yanzu, kawai magana aika aika ne da ta'addanci da kuma abin nan rashin tarbiyya. Da haka wannan haramun ne musulmi ya yi shi gaskiya. Amma malam
Dan ƙarin bayani a nan shine tabbas mutane ya kamata su lura da kuma karantarwa irin ta musulunci. Shi haƙoƙi a musulunci akwai haƙƙi wanda yake ko kuma mallaka ko kuma wata dukiya ta ake kiransa haƙƙi ne wanda yake istihƙaƙi da kuma ikhtisasi. Malaman shari'a suna raba waɗannan abubuwa guda biyu. Istihƙaƙi shine wani haƙƙi na mutum, misali kamar gado da yake magajin wani ne, to shi wannan haƙƙin ko yana a ciki ne aka ce an mutu an bar a ciki, wannan ya cancanci wannan gadon. Daga lokacin da aka ce an samu cikinsa, babansa ya rasu, to wannan haƙƙinsa ne, dole ne a ware masa. Akwai kuma haƙƙi wanda yake na gama gari ne, dole ne ake kiransa haƙƙul ikhtisasi. Haƙƙi ne ɗan adam yana daga ciki, duk ɗan ƙasa na da haƙƙi a cikin ƙasan gwamnati, amma wannan haƙƙin nan ba zai zamo ya cancance shi ba sai idan an ayyana mar, an kasa an bashi tukuna, shine ya zama ya abin ɗinsa. Yanzu misali mutumin da ya mutu a matsayinsa na ɗan Najeriya, zai ce yanzu kenan a cikin haƙoƙin jihar Bauchi ya kamata yanzu a ba wa 'ya'yansa wannan haƙƙi, a je a ciro kasansa a ba 'ya'yansa a raba musu. Amma misali mutum ma'aikacin gwamnati ne sai ya mutu da waɗansu haƙoƙinsa na gwamnati, kaga wannan za a ciro a biya shi, wannan haƙƙul ne istihqaqi ne. Amma haƙƙul ikhtisasi shi sai idan an kasa an biya mutum. Shi ne wannan suna buga misali da rumbun gwamnati da kuma abin da ya shafi waƙafi. Waƙafi da aka ware, an ce an yi wa marayu waƙafi a wata ma'aikatar marayu ko kuma wani gun da ake tara kuɗin marayu. Marayan da aka duk marayan da yake Bauchi yana da haƙƙi a ciki? A sai marayan da aka ayyana aka sanya sunansa a cikin waɗannan, to shikenan wannan shine yana da haƙƙi a cikinsa. Yanzu ba in maraya ya je kawai ya fasa ya shiga gidan marayu ya je ya ɗauki abinci a matsayinsa na maraya, bai cancanta ba. Amma marayan da kuma aka ce yanzu an yi rijistar sa, to shi wannan ya cancanci wannan. Haka nan an ce an yi waƙafi wa malaman islamiyya, wannan an yi a biya malaman islamiyya. Malaman islamiyya, malam yana karantar islamiyya, ni ina karantar islamiyya. Wannan Malam Ibrahim da ya rako mu wannan shi ma malami ne mai karantarwa ne, ko du'a ko malamai masu wa'azi. Ni mai wa'azi ne, Malam Ibrahim mai wa'azi ne, Malam Gyadi mai wa'azi ne. Amma in aka ce to an sanya mu za a ba mu, an sanya sunan mu, an yi rijistar sunan mu a cikin wannan waƙafi da aka yi wa malamai masu wa'azi a garin Bauchi, to mun cancanta. Amma kawai mu je don muna malamai kawai mu je mu iba. Ba haka da ɗan ƙasa kawai don yana ɗan ƙasa ya je ya fasa rumbun gwamnati ya ɗauka, to gaskiya nan ya saɓa wa addinin musulunci.
Allah ya saka da alkhairi, bari mu je ga zango na ƙarshe.
كربا بات يضنينا ويزرع الورد فينا والرياحينا.
07061828947 lambar da za mu fara ɗaukar kiran ku kenan.
بات يضنينا ويزرع.
Assalamu alaikum.
فبالجهالة قد خابت مساعينا وغابت مناقبنا.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Da wa muke tare?
Muhammad ƙaramar hukumar Kankiya.
Kana da tambaya ne, Muhammad Bello?
Na ce ni tambaya na ba. Hello.
Muna ji, Muhammad Bello, yi tambaya.
Kamar mutum haka ɗan ƙaramin manomi, sai a ce ya nomi dawar da za ta ishe shi. To sai zai iya ajiye wasu, sai daga baya ya sayar, ba wani abu kamar aka ce ba kyau a saya a ajiye, to kamar wanda ya noma fa ya zai ajiya ya
To za ka ji amsa. Dr. Giade, ka ji tambayar Muhammad Bello.
Eh, Malam Muhammad Bello, babu laifi an ka noma abincinka, ko ba ƙaramin manomi ba ko babban manomi ne, in dai nomawa kai kayanka, ka ajiye kayanka, lokacin da ka buƙaci sayarwa ka sayar, babu laifi a ciki a shari'ance insha Allah. Sai dai idan mutane ne suka shiga cikin tsanani kuma, to wajibi ne ya zama da cewa baka bar su a cikin tsanani ɗin ba.
Da wa muke tare?
Ana tare da Ibrahim Nasarawa.
Me tambayar ka, Ibrahim?
Yawa, tambayar da shi ne BBC ne suka yi bincike akan cewa wai ba su da wani illa ga ɗan adam. To ni tambaya na nan, tunda musulunci ya yi umarni mu kashe tsaka, wajibi ne mu kashe ta ko kuwa ba wajibi ce?
Dr. Giade, Sheikh Sha'u, wajibi ne ya kashe tsaka?
Cewa menene tambayar?
Wai ko an yi bincike ne an gane cewa tsaka ba ta da wani illa.
To a nan gurin abin da malamai suke cewa, duk wani abu da ya tabbata da wani nassi na shari'ar musulunci, in dai nassin ingantacce ne, sai kuma wani bincike sai ya zo da wani sakamako saɓanin waɗannan, to a nan gurin ya danganta, za a kalle ne ta kamar mahanga kamar haka. Kamar yanzu yanda wannan abin cewa musulunci ya umarni da a kashe tsaka, saboda akwai hadisi ingantacce yana nan a cikin Muslim da ana kiranta alwazak. Manzon Allah sallallahu alaihi umarni da kashe alwazak. Alwazak ita ce tsaka. Ana illanta ƙissar kashe ta saboda duk dabbobi lokacin da aka yi ƙoƙarin kashe Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, sun yi alhini na wannan abu ɗin, ita kuma ta kaman goyi baya, kamar ta nemi ta taimaka. Shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni a kashe ta. Akwai kuma waɗansu bincike, waɗansu illoli da take da ita na tata nata na kanta. Da aka kashe ta, ja'iz ne ko kuma mustahabi ne ma a kashe ta, saboda tana daga cikin ƙwari hasharat wanda ba su da wani amfani. To sai aka samu wata nazariya, wato wani bincike wanda ya zamanto cewa ya nuna kamar tana da wani amfani ko kuma ga bani adam. To nan gurin gaskiya irin wannan an samu cin karo da waɗannan, to za mu girmama nassi na shari'a mu bar wannan binciken, saboda wannan binciken nazariya ce, tana iya zamowa daidai, tana iya kuma lokacin an ƙara bincika, tsananta bincike, a zo a ce ma ba haka ba ne. So theory ne. So da yawa wani za a yi bincike akan kaza, daga baya kuma a zo a ce a wannan abu, ko da a science ma ana samun irin waɗannan abubuwa ɗin nan. Sai a ce to an samu canji daga wajen waɗannan binciken. To har yanzu mu dai yanzu ba za mu bar hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na umarni da yayi a kashe ta a matsayinta na ƙwarin da ba su da wani amfani. Duk da yake a nan musulunci baya nuna kuma cewa duk wani abu ko da an yi umarni a kashe shi akwai nau'in amfani a kansa. Kamar da Ibn Qayyim yake cewa ba wani abu da za a ce sharri ne ba mahad. Ba wani abu da za a ce sharri ne mahad. Sai ka samar da ta ɗan fa'idarsa kaɗan. Sai dai ana muƙarana ne da fa'idarsa da rashin fa'idarsa, wanne ne fi yawa. To mu da iya nan abin da ya bayyana mana, umarni da aka yi akan a kashe tsaka yana nan. Duk wanda ya ga tsaka a gidansa ya kashe ta.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Da wa muke tare?
Suna Malam Yakubu Muhammad.
Me Me tambayar ka, Malam Yakubu?
To, tambaya na shine, na ji malam a cikin ɗan da ya bayani akan farashin wato kamar abinci a cikin al'umma. An samu farashi wato yana tashi na abinci, hakan yana nufin cewa ba wai za a danganta laifi ne shugabanni ba. To, tambaya na nan shine, kamar yadda malam ya bayani, shin hakan yana nufin cewa 'yan kasuwa da suke wato da mummunan tanadi ma al'umma wajen ba da farashin da su suke so saboda ƙarin kuɗinsu da suke samu na kasuwa, wato ita hukuma ba ta da haƙƙin da yanke musu iya adadin farashi da ta ga cewa shine ya cancanci su sayar ma al'umma?
Insha Allah za ka ji amsa. Dr. Giyaɗe, muna da sauran minti 1. Ka ji tambayar sa?
Ban ji tambayar ba.
Yake cewa an ce farashi. Sheikh Shaibu, ka ji tambayar?
Na ji.
To, amsa mana.
To, a gurguje ce ake maganar da aka ce ƙayyade farashi baya hannun gwamnati. Ba ta zo ta yi wannan Yawwa, baya hannun gwamnati.
Ok, to dama kai wannan maganar ai.
Manzo Allah sallallahu alaihi lokacin da aka nemi ƙayyade ya ce inna lahu musa'ir. Allah shine muke price control, shi da ke control ɗin abubuwa. Shi ka ce to shin wannan yana nuna kenan 'yan kasuwa suke ƙara ko kuma suke tayar da kayayyaki, ya gwamnati ba ta shigo ba? A nan gurin kai tsaye ba za a ce za ta shigo kai tsaye ba. Sai dai abubuwan da take da alaƙa da control ɗinsu shine wanda yake da alaƙa da kamfanoni, shine kamar wanda suke karɓar haraji, suke buƙatar kaza, irin wanda ake sarrafa su irin na kamfanoni wanda ake sarrafa su. Amma kayan abinci wannan sai dai kawai mu musu ja musu hadisi manzo Allah su 'yan kasuwa. Da manzo Allah yake cewa rahimallahu imra'an samhan iza ba'a wa samhan iza ishtara wa samhan iza iqtada. Allah ya ji kan mutumin da ya in zai sai abu ya zama to ya yi sauƙi, idan zai sayar ya yi sauƙi. Haka nan idan zai biya bashi ya yi sauƙi a wajen waɗannan. Shi ne muke jan hankali 'yan kasuwa. Sa'annan abin da gwamnati ba ta iya shiga, to ta shiga cikin guraren, sa'annan a daidaita kamfanoni, a rage musu haraji, a kuma sa musu ido wajen in an rage harajin abin ya zama yayi. Yana daga cikin hanyoyin da ake control ɗin abubuwa, a sauƙaƙa abubuwa, a rage musu kuɗin fito, a rage musu kuɗin haraji, dan su kuma da sharaɗin za a sauƙaƙa kayayyaki irin abin da gwamnati take. Eh, shine subsidy. Wannan shine subsidy da yafi inganci a cikin subsidy, amma ba subsidy da za a je ake biyan kuɗi a siyo wani abu wai kuma subsidy ya je wajen ba, ko subsidy ana iya sa subsidy a gas da ake girki, ana iya sa subsidy a wutar lantarki, amma duk wannan gwamnati, tsakanin gwamnati ne da kamfanonin hesi irin waɗannan shine. Amma kayan abinci a
Allah ya saka da alkhairi. Duka duka shirin kenan, mai sauraro, don lokaci ba zai ba mu dama ba. A madadin malaman namu Dr. Usman Ibrahim Giyaɗe da Sheikh Shaibu Shau Ahmad har da Malam Ibrahim Bera Kosu. Dr. Ibrahim Adam Umar DC na ke ɗaukar nauyin shirin. Muhammad Sani Ma'azu ke cewa mu wuni lafiya.